To akwai lokacin da kuma ƙarya take zama wajibi, dole ma ka yi ta. Idan baka yi ƙaryar bace ma ka saba wa Allah. Misali, mutum ne azzalumai suka biyo shi, ko na azzalumi ya biyo shi zai kashe shi, ko zai cutar da shi, ko zai zalunce shi. Kai kuma ka ga inda wannan wanda aka biyo din ya samu mafaka ya ɓuya. To idan aka zo aka tambaye ka, kada ka ce idan na ce ya ɓuya a nan na yi ƙarya, amma kuma in na nuna shi fa za a kama shi ne a kashe shi. To yanzu a nan ka yi ƙaryar cewa baka gan shi ba wajibi ne, saboda ka ceci rai ne, ka tsamar da shi ne daga halaka. Ka ce baka gan shi ba, kuma zai yiwu ma a gidanka ka sa shi ka ɓoye shi a ɗakinka. Ce shigo ka duba, ga nan ɗaki, nan ɗakin awaki ne, ba sai ka shiga, kuma a ɗakin awakin yake. Da haka ga ɗaki ga ɗaki, amma fa yana yawa kwana, bai kamata a ce ya wuce gidan nan ba. To in dai ban gan shi ba kam, amma zo ka duba, sai kai ƙarya don ka tseratar da rayuwarsa, wannan wajibi ne. Akwai lokacin da ƙarya ke zamantowa makruhi, shine ƙaryar da miji zai wa matarsa, ko ƙaryar da mata za ta wa mijinta, abin da kuma wannan abin ya wuce haddin da shari'a ta ba shi dama. Yanzu misali, miji ya kalli matarsa ya ce ka biyar Allah, wannan wankan naki, wannan kwalliyar taki, gaskiya ni a yau ban ga mace kyakkyawa kamar ki ba. Kuma ka gani zai yi a ce ka fita ka dan yawata ko ka je kasuwa a ce ba ga wanda tafi matar ka kyau ba, ko ai zai wahala ai. Zai yi ma duk matan da ya gani ta fi kowace muni, amma dan guntun gatarin ka ya fi sari ka bani. Sai ka ce babu mace kyakkyawa yau da na gani gaskiya irin ki. Wannan wani abu ne da kaga ƙarya kai. Ko kuma ta yi abinci, tuwon bai yi daɗi ba, tana da cewa kai tuwon na iko Allah kai haƙuri yau yayi gishiri, ni ma na taɓa na ji yayi gishiri. Da ka zauna dan ka kwantar mata hankali sai ka ce kai biyar Allah, wani gishiri ke faɗa ne? Ko dai kawai dai kin yi tuwo mai daɗi ne yasa kawai dan kada in yi santiriwa yasa kike so ki rage masa daraja a wajena? Tunda na aure ki baki taɓa yin tuwo mai daɗin wannan ba. Kuma kai ka san tuwon yayi gishiri ne kamar da ta faɗi din.